An fahimci wannan? To daidai ina ake daga hannu yana addu'a? Ha? Kun san mutanen ba kuma su ci gona da iri wajen yin addu'a, sai ga mutum ya yi wani abu haka. Ha? Wani ma ya yi kamar haka, kamar zai karɓowa. Ha? Duk akwai wannan. Asuli yadda kake riƙe kwano ko kuma ƙwarya in za ka sha ruwa, to haka ake yin addu'a. An fahimta? A addu'ar roƙon ruwa ce aka samu annabi ya ɗaga hannu, ya ɗaga har ta kai inda ake hangen hamatan shi, sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba haka ba, kai addu'ar ka a natse, ka haɗa hannayenka ka roƙi Allah. Sannan ya yi da ba shafa, ka sauke hannunka, ba wanda ya ce ka shafa. An fahimta? Addu'a mi ce ce addini ne ko ba addini ba? To duk abin da yake addini ne, yadda Allah ya ce ka yi ko annabi, haka za ka yi. To ka shafa, wa ya ce ka yi? Allah ko annabi? Ha? To mafi munin, kamar yadda muka saba gani, shine ga mutum ya ida ya haka, ya haka. Kaga wannan kamar kamantar da kai da Kirista ne. An fahimta? To waɗansu a su ba ma abin sai ga wani ya yi haka, wani ma ga ya wani abu haka, kamar yana kulla kanshi, kamar ya yi ya kulla kanshi. Ya an yi da duk wannan har anan na saba ganin su ba a nan dai masallaci, sai ga mutum ya wani abu haka, wai ya kewaye kanshi da addu'a ke. Ya qawm, addini hada laysa bil aql. Ba wai da tsantsar hankali kawai za ka yi addini. Addini Allah ya ce ka yi, ka yi. Annabi ya ce ka yi, ka yi. Kar ka yi abin da ba saka. Kar ka yi abin da ba saka. Ka yi da addu'a, muka ce inda ake shafa addu'a wurare guda nawa ne? Ha? Guda biyu. In ba ka da lahiya ko ana maka ruqya, za ka yi ruqya, ka karanta, ka busa, ka shafa, ko a ɗora hannu inda yake ciwo a karanta, wannan ya tabbata su. An fahimci wannan? Lokacin da mutum baya da lahiya ke. Haka lokacin da ka zo shiga kwana wajen barci, ai annabi ya nuna ka haɗa hannayenka, ka busa, ka yi addu'a, ka shafa ko? To nan ma ka shafa. Kaga nan mun ce ka shafa saboda annabi ya ce a shafa. To amma can da ka gama addu'a da ka shafa, wa ya ce ka shafa? Shi yasa waɗansu malamai, wani malami yake cewa su a wajen su alamar ma jahili ce wannan. Sai da sun ga an yi addu'a kayan haka, to sun san ɗan wancan layin ne, wai a can ne cikin jahilai ne. To yanzu kuma da aka ce a daina shafa ko, to sai ga wani kuma haka yake, wai kar dai a zauna ba a yi komai ba, sai a ɗanyi wani haka. Wani lokaci har malaman fa, har malaman sai ga ɗanyi wani abu haka. Wai ya saka? Wai mice ce manuwar? Ba addu'ar ka ta samu karɓuwa ba, to shi kenan, Allah ya karɓa insha Allah. Wani ba da shi ma ba da shi, wani malami ko mai kama da malamai da shi yana wani shirme, yake cewa wai lokacin da kake addu'a, wai rahama ke saukowa cikin hannunka, da haka in ka ida wannan rahama ce kake shafa. To yanzu da Allah, wannan gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Cewa rahama ce ke saukowa gaibu ne. To ina ya san wannan gaibu? Shi ba wani sabon annabi ne? Ba wani hadisi ingantacce da ya zo da wannan. Da haka mutane su kiyaye.